اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. من أشكال تفهم Muwatta Malik a babi na babu iftitahi salati mun shiga cikinsa, wanda za mu karanta hadisi na goma sha na 21 zuwa ƙarshe ko. Wa dasani an Malikin, ya ni ga imami, ana Abi Nu'aym, daga Abi Nu'aym Wahab ibn Kaisan, shine Wahab dan Kaisana, an Jabir bin Abdullah, daga Jabir dan Abdullahi, annahu kana yu'allimuhum at-takbira, cewa Jabir ya kasance yana koya musu kabbara fi salati, a cikin sallah. Qala, ya ce, fa kana ya amuruna, Jabir dan Abdullahi ya kasance yana umurtan mu kul an nukabbira, mi kabbara, kullama khafadna wa rafa'ana, duk lokacin da muka sunkuya ko kuma lokacin da muka dago. Wa haddathani an Malikin, yan tanni ga imami, an Ibn Shihab, daga Ibn Shihab bardan hadisi, annahu kana yaqulu, cewa ya kasance yana cewa, idza adraka ar-rajulu rak'ata, idan mutum ya riski raka'a, fa kabbara takbiratan wahidatan, ya kabbara kabbara ɗaya tak, ajza'at anhu tilka takbiratu, wannan kabbara ta isa masa. Qala Malikun, imami ya ce, wa zalika, wannananka, idza nawa bi tilka takbirati iftitaha salati, idan ya nufi kabba, wato kabbara harama, shine iftitaha salati da wannan kabbara tasa. Wasu ila Malikun, an tambayi imami, an rajulin, a mutumin da kalama al-imami, ya shiga tare da liman, fa nasiya takbiratul iftitahi, sai manta bai kabbara harama ba, wata kabiratul ruku'i, ya kuma manta bai kabbara ruku'u ba. Kaga wannan aikin, wannan gabar ta yi yawa ko? Hatta sallara raka'atan, har sai da raka'a guda. Summa zakara, sannan sai ya tuna, annahu, cewa shi a lam yakun kabbara takbiratul iftitahi, bai kasance yayi kabbara ta buɗe sallah ba, wala inda ruku'i, bai yi kabbara ta ruku'u ba, wa kabbara fi raka'ati saniya, amma ya kabbara a raka'a ta biyu. Qala, sai Imam Maliku ya ce, yabtadi'u salatahu ahabbu ilayya, ya sake sallan nan, ma'ana ya fara sallah, ma'ana waccan sallah ya sarar da ita, shi ya so ya zuwa gare ni. Walau sahama al-imami, da zai rabkanuwa tare da liman, an takabirta liftitahi, amsa kabbarar harama, wa kabbara fi ruku'i, a sai i kabbara ta ruku'u al-awwali, wa fi ruku'i al-awwal, a cikin sai kabbara ta ruku'u na farko. Maliku ya ce, ra'aitu zalika mujziyan anhu, sai ga wannan babu komai, ya isan masa, idza nawa biha takbiratul iftitahi, amma fa ita ma sai yayi niyyar kabbaran nan ta iftitahi, ta buɗe sallah. Qala Malikun, imami ya faɗa, fil ladhi yusalli li nafsihi, a cikin mutumin da yake sallah dan kansa shi kadai, fa nasiya takbiratul iftitahi, sai ya manta bai kabbara harama ba, innahu yasta'nifu salatahu, zai sake sallah kawai, ba wata magana. Qala Malikun, imami ya faɗa, fi imamin, a cikin liman, yansa takbiratul iftitahi, wanda ya manta kabbara harama, hatta ya furga min salatihi, har sai da ya idar da sallarsa baki ɗaya. Qala, ya ce, ara an yu'ida wa yu'idu man khalfahu salata. Amma Malik ce, ina ganin ya mai da sallah, sannan wayanda suke bayan sa ma su mai da sallah. Wa in kana man khalfahu qad kabbaru, ko da na bayan nasu su sun yi kabbara, fa innahum yu'iduna, sai sun sake sallah. Alhamdulillah. To insha Allah. Yau karatun namu, ina ga hadisin da muke da shi dama a baya can mun karanta hadisai wanda suke marfu'ai zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a yau duka hadisin da mun karanta gaba ɗayan su ba marfu'i, sai wanda suke mawqufai, amma kuma mahallin su mahallin rafa'a ne. Saboda me? Saboda akwai zantukan da za mu ji ba za a iya kiyasi a kansu ba ko a yi istinbadi a kansu ba, lalle sai an same shi daga tauqifi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Ubaidullah dan Yahaya ya ce, haddasani an Malikin, yan tanni ga imami, ma'ana Yahaya ya zantar da ni daga Imam Malik, ana Bi Nu'aym, daga Bi Nu'aym shine Wahab bin Kaisana, Wahab dan Kaisana, ɗaya daga cikin malaman da sai kanta da Imam Malik, kuma amintattu ne a malaman ruwaya sun ka kawo shi, ya rasu a shekara ta 127.
An Jabir bin Abdullahi, daga Jabir dan Abdullahi, sahabi dan sahabi. Zaka ji malamai na zaure suna yawan faɗarsa, an faɗe shi sai ce sahabi dan sahabi, saboda matsayinsa a cikin sahabban manzo Allah. Shi yana cikin mutanen Madina, baya cikin muhajirun, yana cikin al'ansar. Shi za ka sunansa ma ya haɗe, Jabir bin Abdullahi al-Ansari, an gane? Kuma a shi ne wanda wato wanda ya auren nan a zamanin manzon Allah. Manzon Allah ya tambaye shi ce, "A Jabiru, budurwa ko bazawara ka aura?" Sai ce, "Ai bazawara na aura ya Rasulullahi." Sai ce, "A me yasa ka aure budurwa ba?" Sai ce, "Ya Rasulullahi, mahaifina ya rasu ya ban min ƴaƴa, ya ban min ƙannena, ƙannan nan nawa yawancin su duk mata ne, to ba na aure budurwa kuma ta zama ta yi tarayya da su ba." Saboda haka manzo Allah sai ya tabbatar da shi akan haka. To Jabir dan Abdullahi yana da manaqib da yawa. Daga cikin manaqib nasa akwai wato gafara da manzo Allah ya masa har sau 25. Ce Allah ya ba gafara, Allah ya ba gafara har sau 25. Jabir dan Abdullahi akwai abubuwa dai da yawa da suka faru tsakaninsa da manzo Allah wanda suke masu girma. Kuma shi babansa Abdullahi bin Haram shine dattijan nan wanda idan za a je yaƙi to raba raba ake yi tsakanin shi Jabir ɗin da baban nasa. Sai ce, "To baba, tun da yaƙin nan ga yadda abubuwa suke kuma ga yadda mu ɗin nan muka zama a cikin al'umma, to mu dinga yin ƙuri'a. Idan wannan yaƙin ka fita, to wani yaƙin in na zo sai ka bar nan fita." To da aka zo sai aka yi ƙuri'a a yaƙin Uhudu, sai ta faɗa kan Abdullahi bin Haram, baban Jabir. Shi Jabir yana ta ƙoƙarin abin ya faɗo kansa, sai ta faɗa kan mahaifinsa. Sai ta, "To Allah baba, na yadda wannan wato kamar tenuwar ka ce, lokacin ka ne, amma zan wakilce ka a can. Idan na je aka yi min shahada, kai aka yi wa. Idan wani abu ya faru na ganima, taka ci. Duk wani abu da ya faru naka ne." Abdullahi bin Haram ya kalli Jabiru ya ce, "A wato dabara za ka yi min kenan ko za ka yi min dabara shi kenan, zaman to kare min kamar baka ne min bakin cikin shahada kenan." Shi fa a lokacin fa Abdullahi bin Haram ana faɗar shekarunsa da yawa, domin ana cewa kamar baya iya tsayuwa shi kadai akan doki, amma a haka ya ga ba zai iya zama ba sai an jan yaƙin nan. Da kuma aka je tashin farko ma aka yi masa shahada. Yana cikin wanda aka yi masa shahada. An ce ma a wata ruwaya an binne shi a kabarin da aka binne sayyidina Hamza. Su biyu aka haɗe su a cikin kabari ɗaya aka binne su. To Jabir dan Abdullahi yana da manaqib da yawan gaske, ya rasa shekara ta 78. To shi Jabir dan Abdullahi ɗin nan, annahu kana yu'allimuhum at-takbira fi salati, ya kasance yana koya musu kabbara a cikin sallah. Anan akwai wata nukuta ta ilimin hadisi, ana ji ko? An ce Abu Nu'aym wa Habib bin Kaisana an Jabir ibn Abdullahi. Ma'ana shi wannan Wahabu dan Kaisana amintacce ne, ana ji ko? Sannan ko ba a rawaito shi a cikin masu tadlisi ba. Sadakatun da baya cikin masu tadlisi, idan ya rawaito hadisi da an ana sai a karɓe shi. Kaga nan ta ce an Jabir, ba ta ce haddasa ni Jabir ba. Ina fatan gani. To amma wanda ya rawaito hadisin nan na cewa manzon Allah sallama ya faɗa cewar innal mar'ata tuqbil fi surati shaytan wa tudbiru fi surati shaytan. Mace tana fuskanto mutane a cikin surar shaytan, in za ta ba da baya ma a surar shaytan. Idan mutum ya ga wata mace ta kayatar da shi, to ya zai kyau iyalinsa, domin wannan abin da tafi da abin da ke cikin zuciyarsa. Wannan shine hadisi ingantacce tabbatacce da manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa. To sai aka samu wani mai ruwaya ana kiransa Abu Zubair da Makki, wanda Abu Zubair ɗin nan malamin Imam Malik ne, ɗalibin Jabir ne. Ana ji ko? To amma shi Abu Zubair Makki ba kamar wannan Wahabu dan Kaisana ba. Shi Abu Zubair yana da tadlisi, domin duk malaman da suka kawo tarihinsa a cikin malaman ruwaya sai an faɗa an ce mutum ne mudallisi. Wayan yaran su fita, in ba haka ba su ba mai karatu ba, su fita, su fita, fita, fita. Duk malaman da suka yi ruwaya suka bar tarihin mazaje, idan an zo kan shi wannan jami'a wato Abu Zubair al-Makki, sai an ce wannan mutum ne mudallisi. Tun da yana tadlisi, ashe ba za a yadda da ruwayarsa ba sai ran da ya ce haddasa na fulanun ko anba'ana ko akhbarana ko samitu fulanin qala. An gane ko? Yau sannan za a iya yadda da wannan ruwayar tasa.
To sai aka samu Abu Zubair al-Makki tare da girmansa malamin Imam Malik ne, amma fa sai aka samu a cikin ruwayarsa da wani ƙari wanda wannan ƙarin ya zama mustahajin, abin kyamama. Shine wannan ƙarin da ya zo da shi a cikin Sahih Muslim, cewa manzo Allah sallallahu yana zaune a ƙofar gida, sai ya shiga gida bayan ga cikin sahabbai ba, wai ya shiga gida ya samu ɗaya daga cikin iyalansa tana gyara wato fata, sannan sai ije ya kwanta da ita kuma ya dawo, sai ce ai inna shaydana yuqbilu fi surati shaydanin, ai innal mar'ata tuqbilu fi surati shaydanin, har zuwa ƙarshen hadisi. To abin da yake mafi inganci a wannan ruwaya, ba a rawaito bayanin manzon Allah ba. Abin da aka rawaito bayanin labarin da manzon Allah ya faɗa cewa innal mar'ata tuqbilu wa tudbiru fi surati shaydanin, amma wancan ƙari bai inganta ba. Saboda me? Saboda ruwaya ce ta Abu Zubair al-Makki wanda ya an'ana, shi kuma dama mudallisi ne. Ina fatan gani. To wannan shine abin da yake akwai a cikin ruwaya. To amma a nan wajen Wahabu dan Kaisana siƙa ne, babu tadlisi tare da shi. Sai gashi ya rawaito ce an Jabir bin Abdullahi annahu kana yu'allimuhum at-takbira fi salati, cewa ya kasance yana koya musu kabbara kabarbari a cikin sallah. Fa qala, sai ce fa kana ya'muruna, Abu Nu'aym yake cewa Jabir na umartan mu an nukabbira kullama khafadna wa rafa'na, mu yi kabbara duk lokacin da muka sunkuya da duk lokacin da muka dago. An gane ko? Sunkuyawa kamar ina da kuma me? Dagowa fa, dagowa daga sujada zuwa tsayuwa. Ruku ba banda ita, sau ita ruku'u kaga wato sami Allah liman Hamidu ake cewa rabbana lakal hamdu ko, saboda ka banda ita wannan babu kabbara a cikin ta. To wannan dai duka yana ƙarin bayani ne kan hadisan da muka wuce a baya na maganar a wato kabbara yayin sunkuyawa da kuma lokacin dagowa. Wa haddathani an Malikin, ya ni ga imami an Ibn Shihab, daga Ibn Shihab bardan hadisi, annahu kana yaqulu, cewa shi ya kasance yana cewa idza adraka ar-rajulu rak'ata, idan mutum ya riski raka'a. Ya ake samun raka'a ne? Na'am, ana samun raka'a, ana ji ko? To bismillah, ina za dawo. Ana samun raka'a, ana ji ko? Ana samun raka'a ta ruku'u. A ana riskar raka'a ta ruku'u, ana ji? Yayin da ka zo ka samu liman ya yi ruku'un nan bai ɗago ba. Idan liman ya ɗago, ana ji da kyau? In liman ya ɗago, to kai ka tabbatar da cewa baka samu wannan sallah ba, sai dai ka yi haƙuri ka bi sallah a haka. Amma akwai wani kuskure da mutanen mu suke yi, sai a zo masallaci, wai liman ya riga ya ɗago daga ruku'u ya tafi sujjada, kawai sai a tsaya jira ake har sai liman ya taso daga wannan sujjadodin guda biyu ya tashi tsaye, sannan kuma a bi shi. Wannan kuskure ne. A ka'ida duk inda ka zo ka samu liman ko me yake yi, bin sa zaka yi, kai kabbara kawai ka bi shi. Yawwa, inda ba za ka bi shi ba guri ɗaya ne a cikin hukunce hukuncen da aka faɗa. Yayin da aka ce liman, ana ji ko, yayi rafkanuwa a cikin sallah, wadda wannan rafkanuwar zai sujjada kabali, sai ka zo a lokacin ta ƙarshe ce raka'ar, sai ka zauna, sai kawai ka ga liman ya tafi sujjada kabali wadda daga ita zai sallama, to a nan ba za ka bi shi ba, saboda ba a fara sallah, ana ji ko, da gyaran wata sallar da ba kai a cikinta, dan wannan sallar ba ka same ta ba kwata kwata. Saboda idan ka ce za ka shiga ciki, to ai kaga me kai kenan, ka fara sallar da abin da ba ka samu ba, ba kai a ciki. Da akwai ka ne a ciki ka samu wata raka'a, to wannan abin ya kama ka ko da ba kai ake wannan abin. Ina fatan gani. To amma a nan wajen idan ka samu liman ya samu kansa a kowane irin yanayi, sai kai kabbara sai ka bi shi. Ita kuma kabbara mun san yadda ake ko? Idan liman a sujjada ka same shi, za ka yi kabbara guda biyu. Kabbara farko ta kabbara harama, kabbara ta biyu kabbara tafiya sujjada. An gane ko? Shine takbiratul intiqali. Amma idan ka samu liman a zaune zaman tayya, to sai kai kabbara ta kabbara farko kabbara harama, sai ka zauna baki alaikum. Haka malamin sun da ya gaya mana, baki alaikum. Na fatan gane. Ma'ana ba zancen in dai ka same shi a zaune, to ba kabbara za ka yi ba. Kabbara haraman nan taka ta isa, sai kawai ka zauna kawai. Ina fatan gane. To wannan shine kaida yadda ake a idrakin raka'a. An gane? Yawwa. To akwai wani abu kuma, idan aka zo A wajen tun da an faɗi idrakin nan da ake yi shine lokacin da ka samu liman, ka tabbatar liman bai ɗago daga ruku'u ba, ko? To yayin da ka zo kana kokonto liman ya ɗago ko bai ɗago ba, to akwai matsala. An gane? Yawwa, da yawa ana ɓata sallah a irin wannan gurin ba tare da an sani ba. Yayin da ka zo kafin ka kama hannunka, ka tabbatar da cewa a wannan lokacin liman bai ɗago ba, sai kawai ka kabbara, ashe tuni liman shi ya riga ya ɗago, kuma kai ka tafi ruku'u. Ana ji ko? To a ƙa'ida, tunda ka san ruku'un da ka samu liman yana tsaye a lokacin ya ɗago, to tuni ya riga ya gama ɗagowa, to kaka ɗago kai. An gane? Kar ka ɗago. Me za ka yi? Zarcewa za ka yi lokacin da liman ya tafi sujada, sai ka bi sujada. Amma in ka ɗago, sallah ka ta ɓaci. Ina fatan gani. Yawwa, a ganin na abun wannan hukuncin da kyau, zan ƙara maimaitawa yanzu. Idan ka zo ka samu liman lokacin da kai kabbara, dama ka zo ka same shi ya riga ya ruku'unsa, ka yi kabbara za ka tafi, ashe tuni liman ya riga ya ɗago. Bayan ya ɗago, kai kuma sai ka kama gwiwa, kai ka kame kayi ruku. Bayan fa ka tabbatar liman fa tsaye yake yanzu, to yanzu ka ɗago. Saboda me? A yanka ɗago za ka yi ihami kamar ka samu wannan rakas, bayan baka samu ba. To kada ma ka ɗago, kawai ka tsaya a yadda kake ɗin nan har liman ya tafi, ije wannan ruku, ya tafi wannan sujada, sai ka bi sujada. Kai ma ka san baka samu wannan raka'a ba. Wannan shine kaida. To in kai haka ka samu sallah. Amma in ka ɗago sannan ka zo ka ci gaba da irin yadda ake yi, to sallah ka ta ɓaci baki ɗaya. Sallah ka ta ɓaci ƙwarai da gaske. Allah ya sa mu dace. Wannan shine abin da
Akaram to ala ba ta malam misali yanzu da mutum ya dago din ya bi wannan har liman din kuma ya samu liman din.
to na'am. Eh. Eh.
Kaga shi dai wannan raka'a ba shi ya a ruku'unsa zai tsaya.
Na'am.
Sai liman ya yi sujjada.
Yau sannan ya tafi zarce.
Sannan sai ya dago sai ya bi shi a sujjada. Amma bai wansa kawai zai.
Ba dagowa zai ba, bin sa kawai, bin sa. Ai kaga wannan yana cewa ba shi da wannan sallah kenan, ba shi da wannan raka'a kenan baki ɗaya.
Yawwa, to dama shine a raka'a ɗaya ba shi da wannan.
Ba shi da wannan raka'a, wannan baya da ita, sai ta gaba kawai zai samu. To wannan shine dama abin da ake magana ke. To wannan shine idraki ko? To malam ya ce inji Ibn Shihabin, ana ji ko? Yace idza adraka ar-rajulu raka'ata, idan mutum ya samu raka'a, fa kabbara takbiratan wahidatan, sai kabbara kabbara guda ɗaya tak, sai ce ajza'at anhu tilka takbira, wannan kabbara ta isan masa. Qala malikun, sai Imam ya ce wa zalika idza nawa bi tilka takbirati ibtitaha salati. Anan wajen sai Imam Maliku ya faɗi wata magana, wato ƙarin bayani ne kan abin da malaminsa ya faɗa. Shi malaminsa Ibn Shihabin ya ce idan mutum ya zo, shi yana da wata, ina, wato magana jama'a nan, a mazhabar Ibn Shihabin ta saba da sauran mazahib gaba ɗaya akan mas'alar kabbar harama. Kabbar harama me ita, me hukuncin ne a cikin addini, a cikin sallah? Wajibi. Jamhurin malaman musulunci duka sun haɗa kan wannan, Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya, Hanafiya. Amma Ibn Shihabin yana da wani ƙauli cewa ita kabbara harama sunna ce, wanda wannan faɗin shuzuzi ne cikin al'umma. An gane ko? Ƙaulun shazun, zance ne wanda yake shazi a cikin al'umma. To sai Imam Malik ya tunda ya nakalce shi daga bakin shi malamin nasa, sai ya kawo maganar cewa idan mutum ya kabbara ɗaya ta isan masa, wato ita wannan kabbara guda ɗaya ta isa masa, amma bai fayyace wata kabbara ba ce. Shin kabbaran nan da yayi kabbara harama yayi ko wannan kabbarar ruku'u yayi? Ina fatan gane. To wannan ne yasa Maliku sai ƙara bayani fulla fulla, sai ce wa zalika idza nawa bi tilka takbirati ibtitaha salati. Wannan idan ya nufi kabbaran da kabbaran nan tasa kabbarar harama shine ibtitaha salati. To in yi haka, to shikenan wannan sallah tasa ta yi. An gane ko? To a nan wajen akwai wani babi muhimmi a cikin usul fiqi da Imam Maliku ya faɗa a nan, wanda ya kawo maganar malaminsa, wanda ake cewa da shi wannan babi a cikin usul fiqi mura'atul khilafi. Mura'atul khilaf. Me ma'anar mura'atul khilafi? Shine idan akwai saɓani tsakanin mazhaba kaza da mazhaba kaza, to tunda kowace mazhaba da akwai dalilin da ta riƙe, ina fatan gani, to kada mutum ya kuntata cewar kawai bari mu ce wannan abin haramun ne na waccan mazhabas, mu namu na mazhaban mu shine daidai. A'a, akwai gurin da za a iya sassautawa saboda me? Saboda a samu haɗuwa al'umma baki ɗaya. Ina fatan gani. Irin wannan ne muka kawo irin sabanin malaman baya. Zaka ji Imam Malik ce Kuriha kaza, an karanta abu kaza, an karanta abu kaza, saboda me? Mura'atul khilaf. Yanzu misali a cikin abin da ya shafi su rafkanuwa, akwai malaman da suka tafi akan cewa idan mutum ya yi ƙari a sallah ƙabali zai yi, in ya daɗe a sallah ƙabali zai yi. An gane? Kamar Shafi'awa kenan. Akwai malaman da suka tafi cewa a sallah idan mutum ya yi ƙari ba'adi zai, in ya ragi ba'adi zai. Amma mu Malikawa ya muka yi? Sai muka ce a'a, idan mutum ya yi ƙari ba'adi, in ya ragi ƙabali. Sai muka yi amfani da dalilan guda biyu ko dama na cewa al'imal khairun min al-ihmal, ma'ana kai aiki da nassoshi guda biyu ko dalilai guda biyu ya fi ka ɗauki ɗaya ka yasa da ɗaya. To a nan sai mu Malika sai muka yi aiki da wannan. Shine Ibn Usaymin yake faɗa a cikin wani littafinsa da yi na a wato sujudu sahwi sunansa kenan littafin. To shi Ibn Usaymin sai ce ba shakka ya bibiyi mazahib na malamai, ya ga mazhabar Malikiya hiya aqrabu ila sunna. An gane ko? To su ma dai duka aqrabu ila sunna ne. To amma dai dama ba shakka wannan abu ne a fili cewa al-imal, ka aiwatar da nasoshi guda biyu ya fi ka yasa da ɗaya ka ɗauki ɗaya. To za mu ga a nan wajen da Malikiyar ce idan mutum ya yi kabali, in mutum ya yi ragi ya yi kabali, in ya yi ƙari ya ba'adi. Me yasa aka yi haka? Saboda nasoshi gaba ɗaya sun zo. Ana ji? To amma kuma duk da haka, tunda ai akwai waɗanda su a gurinsu ba za ka yi, in kai kabali sallah ta ɓaci. Wasu a gurinsu kabali za yi, in kai ba'adi sallah ta ɓaci. To shi Maliku tunda ya haɗa guda biyun nan, sai aka ce masa, to aka yi mata tambaya a cikin Mudawwana, aka ce algafata malam Imam Malik, muna yin sallah a bayan wasu, sai mu ga su lokacin da ya kamata a yi kabali su ba da suke yi, kuma ga su ne limamai, yanzu ya za mu yi? Sai ce a bisa a yi haka, alkhilafu sharrun, haka Maliku ya faɗa ciki, ita saɓani sharri ne, sai ka bi su haka yi. Shi za mu ga mai lawwali a cikin Mursa Halil da ya zo kan maganar ita kabalin nan da badi, bayan an gama bayanin ga yadda za a yi can, ga yadda za a yi nan, sai ce wa sahha in qaddama aw akhara, sallah ta inganta idan mutum ya gabatar da abin da haƙƙinsa a jinkirta shi, ma'ana gurin kabali ne sai kai ba'adi, sallah ta yi, ko wajen kabali ne sai kai ba'adi, sallah ta yi, ma'ana duk abin da kai a wannan gurin sallah ta yi. Saboda me? Saboda mura'atul khilaf, babi ne mai zaman kansa, an gane ko, a cikin usul fiqi na Malikiya. To wasu ila Malikun, an tambayi imami an rajulin afsa mutumin da dakhala ma'al imami, ya shiga sallah tare da liman, ana ji ko? Fa nasiya takbiratal iftitahi, sai ya manta kabbarar harama, wata kabiratar ruku'i, ya manta kabbarar ruku'u, hatta sallah raka'atan, har sai da sallah raka'a guda. To yanzu nan wato sakandami kawai yake nan a cikin sallar tasa, ba kabbarar harama, ba kabbarar ruku'u, ai akwai abin mamaki ko? Sun mazakara, sai ya tuna annahu lam yakun kabbara takbiratul iftitahi, cewa lalle bai kabbara wato harama ba. To yanzu ya za a yi? Kuma wala inda ruku'i, kuma bai kabbar ruku'u ba. Wa kabbara, amma sai i kabbara fi rak'ati saniya, a cikin raka'a ta biyu. Aka tambaye imami, to ya wannan mutumin zai yi? Qala, sai Imam Malik ya ce yabtadi'u salatahu ahabbu ilayya, ya fara sallarsa shine fi soyuwa zuwa gare ni. Ana ji ko? To a nan wajen babu mura'atul hilaf, akwai maganganu guda biyu. Na farko mura'atul hilaf wanda aka faɗa a baya, tunda ayan faɗa dama Ibn Shihab a gurinsa kabbar haram ba wajibi bace ba. Shi yasa Maliku ya ce ahabbu ilayya, abin da yafi soyuwa zuwa gare ni. Ma'ana idan kaulin Ibn Shihab ne za a iya samun wata mafita kenan, ba wannan ba. Amma a zahiri abin da Imam Maliku ke nunawa ahabbu ilayya, abin da yafi soyuwa zuwa gare ni, ya sake sallarsa, yabtadi salatahu kawai. Amma wannan fa shine maganar jumhurin malaman musulunci, domin kabbar harama ittifaqin malamai sun haɗa kan cewa wajibi ce, banda wannan kauli da aka samu na Imam Zuhri. Saboda haka wajibi a nan wajen mutum ya sake sallah. To amma lafazin ahabbu ilayya dama wato Imam Malik ahabbu ilayya kawai abin da ya so kenan a yi, bayan kuma gashi ittifaqin malamai kenan. To dama wasu daga cikin malamai irin su Shadibi, an gane ko, a cikin littafinsa da yana al-I'tisam ya kawo misalai na abubuwan da mustalahat na Imam Malik, cewa daga cikin mustalahat na Imam Malik akwai inda zai isti'malin ahabbu ilayya, an gane ko, mustahabbi, ka je kira mustahabbi da abin da yake wajibi. Ina fatan gani.
Yawwa, da yawa dama za ka ji malaman wani lokacin ko su yi amfani da makaruhi a matsayin haramun, ko su yi amfani da mustahabbi a matsayin wajibi. An samu irin wannan da yawa. Shi sa amfani da mustalahat na malamai yake da fa'ida. Sau dan ba gane mustalahat na malami ba, to sai a faɗa maka wani abin ka yi zaton zahirin abin da ake nufi kenan, wanda lamarin ba haka ba ne ba. An gane ko? Saboda haka a nan wajen ahabbu ilayya wajibi ne, ba maganar istibabi ba ne ba, na wajabci ne. Walau sahama al-imami, da mutum zai rabkarwa tare da liman, an takabiratul iftitahi, amsa kabbarar wato harama, wa kabbara fi ruku'il awwali, amma sai kabbara a raka'a a ruku'u na farko. An gane ko? Yayi rabkarwa tare da liman, ma'ana shi ma mu ne, sai imanta bai kabbara iftitahi ba, amma da aka zo ruku'u na farko sai yayi, sai ce ra'aitu zalika mujziyan anhu. Sai ina Maliku ya ce ina ganin wannan ya isan masa, amma da sharadi, idza nawa biha takbirata iftitahi, in ya nufi kabbarar buɗe sallar a lokacin da zai ruku. Ka san ita kabbarar harama tana da sharuɗa ko? Ba mai lawali ya kawo a cikin babin kabbar harama ba cewa ita kabbar harama, ana jigo na farko da ita wajibi ce, sannan qiyamu laha ma wajibi ne. Kaga wajibi guda biyu kenan. Sai ce illa li masabuqin fatawilani, sai ga masbuki. In masbuki ne to da akwai manganu guda biyu. Masbuki ya zo ana sauri, ya zo ya kabbara a tsaye, kabbara har masa ina sunkuye, to akwai maganganu guda biyu, maganganu fatawilan tawili guda biyu. Ma'ana wani kaulin sallar tayi, wani kaulin sallar ba ta yi ba. Amma mu'tamadin al'amari shine ka zo ka tsaya cak a tsaye, sannan ka kabbara ka tsaye. An gane ko? Yawa, bisa asalin hadisin nan na musi'u salati da annabi ta idan ka tsaya kar kai rukuwa ta ma'inna qa'iman, sai ka nutsu kana tsaye tukunna. To saka a tsayen nan fa kabbir, kai kabbara, kaga a lokacin da ka kabbara kenan. Saboda dole sai an sami wannan, shine asali. Dole tsayuwa domin kabbara harama wajibi ce, irin yadda kabbara harama take wajibi. To amma masbuki shi wannan an yi magana, amma malaman namu suna sa larabi ko mutum ya fara ta ne a tsaye ya kare ta a sunkuye, ko ya fara ta ne a sunkuye ya kare ta a sunkuyen ko? To suka ce idan mutum ya fara ta a tsaye ne ya kare ta a sunkuye, to wannan ba magana, sallah ta yi. Amma wanda ake tawili shine wanda lokacin da ya zo ya durƙusa ma gaba ɗaya saboda sauri. An gane, liman ya riga kafin ya dago ya kabbara, wato ya daga hannu ya kabbara Allahu akbar, kan yana sunkuye. To lokacin da kace Allahu akbar kan yana sunkuye, ina magana da tsayuwarka ta kabbara harama? Ai babu ita. Shi yasa malaman suke tawili guda biyu a gurin. Wasu sun ce sallah ta yi, wasu sun ce sallah ba ce ba. To kaga ala halin da mutum ya samu nutsuwa shine aula gare shi. To qala Malikun, Imam Malik ya ce fil ladhi yusalli li nafsihi, mutumin da yake sallah shi kadai, fa nasiya takbirata da ta yi, sai ya manta bai kabbara ta harama ba. Can kaga muna magana akan wanda yake mamu da sauransu, to wannan kuma shi kadai ke sallah, ya manta bai kabbara harama ba. To wannan abin a fili ke aiko, tunda sallah ba a fara ta sai da kabbara harama. To yayin da ka zo tahiyya ta ƙarshe zaka sallama, sai ka ce ah, ai ban yi kabbara harama ba. To kawai yanki sallah, dan ba sallah kake yi ba. An gane ko? Shi sa Maliku ce innahu yasta'nifu salatahu, ya saki sallarsa, yanzu ne zai sallah, amma ba sallah yi ba da. Yawwa, wa qala Maliku, imami ya faɗa fi imamin, a cikin liman da yansa takbirata liftitahi, shi wannan limami ne kuma sai ya manta bai kabbara harama ba hatta ya furuga min salati, har sai da ya sallama, kuma gashi liman. Kaga abin akwai rikici ba. Kala Imam Maliku ya ce ara an yu'ida, ina ga wannan mutum ya mai da sallarsa, limamin sallarsa a canja ta, kuma wai yu'idu man khalfahu salata, sannan wayanda suke bayan sa su ma su sake sallah. Wa in kana man khalfahu qad kabbaru, ko da na bayan na sun yi kabbara, fa innahum yu'iduna, sai sun sake sallah. To a nan wajen ana ji ko? Wato karatu ne mai girma a gurin, shine magana irtibadu salatul ma'mumi bil imami, kulluwar sallan mamu da liman. Kasan mu Malikawa da Hanafawa mun taba kan cewa akwai irtibadi, akwai haɗuwa tsakanin liman da mamu, amma Shafi'awa da Hambalawa suka ce a babu, ba haɗuwa, ba haɗuwa sam. Wato kullun ala sunnati kenan, shi liman kai mamu. Wato so haka su a matafiyarsu za a iya fara sallah da wannan limamin, ana jigo, idan abu ya gagara a can da wani limamin abu sallah da shi, sallah kuma ta yi. Amma mu Malika ba za a yi wannan ba. Saboda me? Saboda haduwar. Muna da hadisai suna da nasu ma. Akwai hadisin da annabi faɗa, hadisin Anas dan Malik da Malik da Muwadda Malik ya rawaito a ciki, da hadisin Abu Hurairah wanda Bukhari da Muslim suka rawaito cewa inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi.
Fala tahtalifu alaihi. An sanya liman ne dan ai koyi da shi, kar ku yadda ku saba masa. To tun nan cika a saba masa, to dole a samu ittifaki, a haɗuwa tsakani. An gane? Yawwa, shi sa wato a cikin annabi ya magana, in yayi kabbara ku yi, in yayi ruku'u ku yi, in ya ɗau sujada ku yi, in ya dago ku dago. An gane? Yawwa, ma'ana duk abin da liman yayi to kawai kai. A nan za mu gane da yawa za ga an zo sallah, ana sallah a masallaci, sai ga liman ya ce assalamu alaikum, amma wasu daga cikin mamu sai su tsaya, ai su ba su gama tayya ba, sai ga an ja wani lokaci malam yan mintuna tukunna, sannan ka zai ya assalamu alaikum, ka ma manta da zan tafi baki ɗaya, sai ka zan ta maka assalamu alaikum, ko da wa yake oho. Ka'ida annabi ya faɗa cewa inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bi fala takhtalifu alayhi, sai ka maka fa ta taqibi. An gane ko? Fa iza kabbara fakabbiru, wa iza rafa'a farfa'u, wa iza sajada fasjudu. To wannan duk ayyukan sallah abin da ake buƙata kenan tare da kai, tare da liman. In ba haka ba zai zama to a samu mutaba ba kenan. Amma dole sai an samu daidaituwa tsakanin aikin liman da aikin mamu. An gane? To wannan ta wannan ɓangaren kenan. To su kuma da suka ce ai babu wani irtibaɗi tsakanin sallar liman da sallar mamu, saboda su a gurinsu wannan hukuncin baya kansu. Mu kuma Malikiya da Hanafiya, tunda an faɗi cewar akwai kulluwa tsakanin sallar liman da mamu, duk lokacin da sallar liman ta ɓaci, ta mamu ta ɓaci. An gane karatu? Duk lokacin da sallar liman ta ɓaci, to ta mamu ta ɓaci, banda mas'aloli guda 11 da aka ware. Amma in banda su, duk inda aka sami shi sa za mu ji mai lauya faɗa ko a sallah ta ɓaci ga wanda wato bai man bani annahu kafirin ko wato cewa wato an yi sallah da wani, sai da aka yi da sallah sai a gano ashe kafiri ne, ko kuma a ashe mace ce, ina fatan gani. To wannan sallasa yadda bai da sallah, haka jama'a ba su da sallah. Saboda haka sai an sake sallah, saboda sallah ba ta yi ba. Amma da mazhabar Shafi'awa ce da sauransu, tunda babu irtibadi, to sallah ta yi. An gane? To wannan rashin irtibadin jama'a shi ya janyo irin sabanin da ake yi na cewa mai sallar farilla, ana ji, zai iya bin mai nafila. Mai sallar farilla zai iya bin mai nafila. Saboda me? Ai babu irtibadi tsakanin sallar mamu da liman a mazhabar Shafi'iyya da mazhabar Abu Hanbaliya. Amma mazhabar Malikiya tamu da mazhabar Abu Hanifa, to akwai irtibadi. Tunda akwai irtibadi, to ba dama a ce kai kana sallar wato nafila sannan ka jagoranci mai sallar farilla, ba zai yi ba. An gane ko? Yawwa, ba zai yi ba. Saboda ita shari'a ana ɗaukar ta daga nassi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko abin da aka fahimta a cikin kamar yadda aka wuce a baya. Saboda haka ba zai yi ai wannan ba. Ka san da yawa an kawo dalilai na cewa ba za a haɗa sallah, saboda hadisai da yawa sun zo. Annabi ya ce al-imamu damin, shi liman mai lamun cewa ne, mai zamana ne ga na bayansa. Shi yasa kaga mu Malikawa idan muna karatu, idan liman yana karatun Fatiha, ya ɗauke wa mamu karatun Fatiha. Amma su fa suka ce a yadda ta zama wajibi kan liman, kai mamu ma wajibi ne gare ka. Shafi'awa haka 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 yake a gurinsu. Shi za a can bayan ba ku manta bayan mun karanta cewar a lokacin da liman ya gama karanta Fatiha zai yi shiru a mazhabar Shafi'iyya, su kuma su ƙarasa karatun sake karatun Fatihar su, domin karatun liman bai ɗauke nasu ba. Mu kuma Malika ba sai aka ce a'a, babu wannan baki ɗaya, karatun liman ya ɗauke, har ma idan limamin ya yi shiru kai ba ruwanka, ba za ka yi ba. Saboda an riga ba a saka wannan aikin ba, sai dai idan karatun sirri ne, to a nan ne yadda ya yi a sirrance kai ma sake a sirrance. An gane ko? To wannan tana da furu'a da yawa. Daga cikin dalilan da Shafi'awa suka riƙe, ana ji ko? Shine mashhurin hadisin nan na Jabir, cewa Mu'azu dan Jabal, Allah ya kare da gare shi, yana sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi a cikin Madina, sannan sai koma can garin su sai je musulmanci. To shi wannan hadisin mun yi manganu akan sa da yawa a cikin littafin Fiqh Maliki da sauransu, a cewar na farko dai shi hadisin ya zo a cikin Sahih Bukhari har guri biyar, amma ya zo duka da wata da ijmali a cikinsa. Ma'ana abin da yake cewa shine a wato Mu'adh dan Jabal, Allah ya dare shi, yana sallah tare da manzon Allah.
Sai ya koma garinsu sai ya musulmanci. Kaga nan wajen a ruwayoyin Bukhari guda biyar ɗin nan ba inda aka nuna cewa Mu'az dan Jabal sallar da ike yi tare da manzon Allah ita ce sallar da ike yi in ya koma garinsu. Za ta iya yiwuwa sallar da yake tare da manzon Allah magariba ce, sallar da yake a garinsu in ya koma isha ce. Kai bari ma nasi ya zo ƙarara cikin Sunan Tirmidhi da isnadi ingantacce, ya ce Mu'azu ya kasance yana sallar magariba tare da Annabi sallallahu, sannan sai koma garinsu sai je musulmanci. Kaga a nan wajen sai abin ya fito fili cewar sallar magariba suke da manzo Allah sallallahu, shi kuma ya koma garinsu sai ya musallar isha. To amma akwai wani iskali har ila yau cikin Sahih Muslim. Shi kuma wata ruwaya ta nuna cewa wata rana Mu'azu dan Jabal, Allah ya da shi, yayi sallar magariba tare da manzon Allah sallallahu, sai wato ya zauna a ciki aka tattauna kan wasu al'amura har lokacin sallar isha yayi, sai aka yi sallar isha da shi. Bayan an yi sallar isha sai ya koma garinsu, sai ya je yi musulmanci. To shine abin da wani malami Anwar al-Kashmiri yake faɗa a cikin Faidul Bari, cewar wannan ruwaya ita ce kaɗai wadda aka tabbatar da ya yi sallah tare da manzo Allah kuma ya koma garinsu ya musu sallah, sallah iri ɗaya. Ma'ana tunda ya zo a cikin wannan ruwaya ta Muslim din cewa fa yusalli bihim tilka salati, sai zai yi wannan sallah da su, su wayannan mutanen garin nasu. To saboda haka wasu malaman suka ce to wannan hadisi akwai hanyoyin da za a yi difa'i a kansa da yawa, ana ji ko, musamman game da abin da ya shafi mazhabar Malikiya da mazhabar Abu Hanifa. Na farko aka ce to ai za ta iya yiwuwa lokacin da aka yi wannan sallah ta Mu'azu tare da manzo Allah da kuma garinsu da yake kuma yi, ta yi lokacin da aka halatta yin salloli ne ba tare da iyaka ba. Domin farkon musulunci wato a in kai sallah azhar a nan, idan ka tafi wancan masallacin ka gana azhar za ka iya shiga neman lada kake yi, ka ƙara yin wata sallah azhar ɗin, ka ƙara gaba ka ga wani masallaci ana sallah sai ka ƙara shiga neman lada kake yi. Amma daga baya sai aka ce to an shafe wannan abin baki da hadisin Abdullahi bin Umar cewa ba sallah guda biyu a rana guda. In kai azhar to shikenan sai kuma azhar ɗin gobe, in kai la'asar to kuma magana ta ƙare, in nafila ce kai nafila ka baki ɗaya. To wannan maganar farko kenan. Wasu kuma suka ce ai ita kanta wannan sallah ta Mu'azu, Allah ya kare da gare ta, in ma ta tabbata cewa ina yin sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma garin su yi sallah, to ai za ta iya yiwuwa labari kwata-kwata bai zo manzon Allah ba. Saboda me? Saboda hadisin da Tahawi ya rawaito cewa manzo Allah sallama lokacin da shi Mu'azu ya je garin nasu yana sallah, yana cikin yin sallah sai kawai ya ja Bakara a sallar isha ba, ya buɗe Bakara, yana budewa sai wani kawai sai iyo baya ya sallama ya ƙara sallar shi kadai, sai ya to gurin manzo Allah ya kawo ƙara, ya ce ya Rasulullahi kuna sallah tare da Mu'azu, shi kuma sai ya zo garin mai zo ya mana sallah. To yau dai kaji abin da ya faru. Dan bayan da ya fito har manzo sallah kai wannan munafiki ne kenan, ya an tara sallah kuma ya fito. Sai ya zo ya kawo ƙara gurin manzon Allah, sai ya Rasulullahi kaji ga abin da ke faruwa, Mu'azu ne mana sallah yanzu ma Bakara ya ja na gudu na to. Annabi ya sa aka kira Mu'azu, Mu'azu ya zo, Annabi ya ce masa a to kai Mu'azu fitina zaka dinga jayowa? Yace imma an tusalliya ma'i wa imma an tukhaffifa ala qaumika. Tahawi ya ce ma'anar wannan bayani na manzon Allah, imma an tusalliya ma'i ai wala tusalli ma qaumika, ma'ana ko kai sallah tare da ni kaga ba zancen sallah tare da mutanenka, ko kuma an tukhaffifa ala qaumika, ma'ana ba sai ka sallah da ni ba, ka je ka sauka musu ku sallah tare da su. To sai ka ce to wannan hadisi kamar da Tahawi ya kawo ya tabbatar da cewa manzon Allah sallama irin wannan labarin bai zo masa ba. Dama da yawa idan daga sharaɗin kamar da mai Maraki ya faɗa ko daga sharaɗin istiqra, wato manzo sallama ya zama ya tabba a zamanin sa sai an sanar da shi. Ina fatan gani. Yawwa, sharaɗin shine alima bihi, ya zama ya san abin tukunna sannan sai a tabbatar da shi. Irin yadda muka ba da labari a can baya lokacin da a zamanin Sayyidina Umar aka samu wasu sahabbai suka ce ai su a gurin su idan suna nan akan hadisin innamal ma'u minal ma'i, idan mutum ya kwanta da mace idan mani bai zuba ba ba za a yi wankan janaba ba, kawai sai a yi awala shi kenan a fita. Sayyidina Umar labari ya zo masa kuma ya ga da manyan sahabbai irin su Rifa'atu dan Rafi'in, sai kira su ya ce ko ina kusa wannan karatun? Suka ce ai mun kasance a zamanin manzon Allah muna yi Kuma annabi bai hana mu ba. Abinda sai na Umar ya ce musu, ya ce to kun je kun gaya wa annabin ya ce ku ci gaba da yi? Suka ce a. Ce to kaga a nan sai na Umar, in ji Dahawi, ya ce kaga a nan sai na Umar bai tabbatar da cewa ga wani abu an yi zamanin manzon Allah ba sai an sanar da manzon Allah shi, sannan a ji hukuncin wannan abu. So saboda haka shi ma yanzu wannan hadisin na Mu'azu irin sa ne. An fahimta? Yawwa, irin sa ne cewar in ya tabbata kenan. Amma dai wancan hadisan da aka faɗa na baya kuma mun duba za mu ga a can manzon Allah ya faɗi hadisi ya ce inna ma ju'ila al-imamu, kaga wannan lafazin manzon Allah ne, ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi fala takhtalifu alayhi. Annabi ya ce liman an sanya shi wato dan aiko da shi, kar ku saba. To ai yayin da kai ka zo kana na farilla, shi kuma yana nafila, ai kun saba. Ba wani saɓani mafi girma irin wannan. Kaga wannan lafazin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya faɗe shi game da abin da ya shafi sallah. Amma hadisin Mu'adh ba fahimta aka yi a cikin sa, tunda ba inda manzon Allah ya ce idan an yi limanci a iya zuwa a limanci wasu, ko idan mai sallar nafila ya iya zuwa ibi wasu. Babu wani inda manzo Allah ya faɗa wannan magana. A ce ruwaya ingantacciya babu ita. Akwai wata ruwaya da Shafi'i ya kawo ta a cikin littafinsa, an gane ko? Amma malamai sun faɗe ta cewa wannan ruwaya bata inganta ba, cewa hiya lahu tadawwu'un wa lahum nafila, a hiya lahu nafilatun wa lahum tadawwu wa lahum farida. Wannan ruwaya bata inganta ba kwata kwata. Malaman hadisi sun yi magana kanta, za mu zo ga nan gaba a cikin alfiqh maliki insha Allah. To saboda haka wayannan dole sai mun guje su, mun kula da wannan sosai. Kawai dai mu gane bambancin abin da ke a nan wajen irtibadi da ke tsakanin sallar liman da kuma sallar mamu. Wani malami ana kiransa Karrafi, a cikin Az-Zakhira abin da ke cewa, ya ce ai da a ce me wato da a ce ya halatta mai nafila ibn mai farilla, ko haka ban yake ne? Da ya halatta mai farilla ibn mai nafila, an gane ko? Akwai bambanci wajen ma hukuncin ma kuma akwai bambanci. Da ya halatta mai farilla ibn mai nafila, ita to ai da a salatul khawfi za mu gane wannan karatun. Sallar tsoro, kowa ya san sallar tsoro yadda take ko? Idan an je gurin yaƙi a raba jama'a gida biyu, rabi suna gurin abokan gaba, rabi kuma suna tare da liman. To yadda manzon Allah yi wannan sallar, saboda an ɓata tsarin salloli baki ɗaya. Na farko, idan ana sallar tsoro, liman zai raba jama'a gida biyu, sannan sai yi sallah. Idan ya sallan nan da wayannan jama'a, su wa'yancan suna wajen abokan gaba. In aka yi raka'a guda, liman ya raka'a guda, sai ya tsaya cak yana jiran su. Su wa'annan na bayansa sai su ƙarasa sallah, su sallama. In suka yi sallama sai su tafi, sai wa'yancan sai su dawo su bi wannan limamin, shi kuma ya ƙarasa raka'a ɗaya da su. In ya ƙarasa sai ya zauna itayya yana jira su tashi su ciko raka'a guda, su same shi a tayya, sannan ya sallama tare da su. Sai to kaga a nan idan da ya halatta mai farilla ya bi mai nafila, to ai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi zai aiwatar da abin nan a haka kai tsaye, da kawai ba tare da wani abu ba, sai manzon Allah ya sallah da raka mutanen farko, i sallama, yana sallama su tafi, wayancan su zo, sai annabi ya nafila sai su bi shi. Haka magana ta wuce ba tare da an sawo halal ba, domin a can akwai halal da yawa da ya faru. Na farko, an samu an yi sallama kafin liman ya sallama. Sanannen abu ne ga dukkan jamhurin malamai, idan liman ka riga shi sallama baɗa salatuka, haka ne ko? To amma a nan gashi an halatta, saboda me? Saboda gujewa ka ai koyi da mai nafila. Sana abu na biyu, in ji Karrafi, ana jigo jiran nan da liman yayi shi ma wani abu ne, domin ka'ida liman baya jiran kowa sai da jira liman, an gane? Shi yasa mai lawali ke faɗa wala yudalu ruku'in wato lidakhilin, ba a tsawaita ruku'u ga mai shigowa. Imam Malik ce akhafu an yakuna shirkan, ina tsoron kada ka tsaya kai jiran wani ya to shigowa, abin ya zai zama shirka. Amma dai an togace wasu abubuwa ko banda mahaifinka in ka gan shi ya to, an gane? Yawwa, mahaifinka in ka gan shi, saboda in yi ma baki zai bi ka. Kana liman kawai ka yi ruku'u sai ka ji ina cire takalmi, to ka yi haƙuri har ya shigo ya samu raka'an nan. Yawwa, in ka ce a to ai kai kawai ba ruwanka nan, sai ka ɗago ita zafi ya yi maka baki sai ya bi ka, ko da liman ne kai. Ina fatan gani. Saboda irin wayannan an tattogace su, saboda irin wayannan su ne wanda suke mustasnat. Saboda wayannan dai suna da masail da yawa. To ɗazu muna magana, mun yi magana akan akwai matsaloli guda 11 da aka togace ko a cikin mazhabin Malikiya, cewar su wayannan a idan mutum ya samu kansa a ciki, Sallar liman ta ɓaci amma sallar mamu ta yi daidai. Nan ne kaɗai aka ware. Shine shi Abdullahi Gwandu waƙi sa cikin a littafinsa na Wada'ul Musalli ko ya ce wa haisu masalatu lil imami tabdulu abdal lazi itimami illa bi ihda asharata masaili fa haka ha mawsuta salasili wa haya idza ma hadasun qad sabaqa aw nasiyan sallabihi fa haqiqa wa dhahakuhu galabata nawni siyana mustakhlifan fiha salasun bana wa haisu ma najasatan qad alima mu'tammuhu bi sawbihi fa alama fastakhlafa al-qada ibn Naji yujdi wa rajaha al-awwal ibn Rushdi wa saqadu satri awratin fastakhlafa fi raddihi ma'a at-tamadi ikhtulifa wa bil kalami lirru'a fi istakhlafa sahaban wa fi siwahu khulfun urifa wa tarkuhu li sajdatin lam yuttaba itmamuhum ba'da salamihi waqa wa tarku qabliyyin salasa sunanin wa dala wal mu'tamu bil fi'li uni aw faraqa da'ifat al ula lada salatu khawfin summa mubdilin ba da aw faraquhu niyatan haysun harab an qiblatin ma laysa yufa aw khalaf an al imami niyyat istikhlafi lam yanwi ridha za wato za sharaban safi wa kulluha fi ghairi mal jama'a shartun laha fiha lahum muda'a. To wayannan abubuwa guda 11, abu na farko a cikin su sabaqul hadisi. Ana jigo mutum ne kawai limam ya zo masallaci sai ya manta a shaida ya yi bawali, bayan ya awala ya ida da sallah sai ya je bawali ya yi tsarki amma bai awala ba. Kaga wannan sabaqul hadisi kenan, an gane? To kawai ya manta sai da ya zo sallah an tada sallah malam an yi raka'a biyu an yi raka'a uku sai tuna, yana tunawa me zai yanzu? Eh, sai ya janyo wani ko kawai sai ya fita. To kaga yanzu a wannan lokacin sallarsa ta ɓaci, ta mamu ba ta ɓaci ba. To wannan yana daga cikin wato istisna'in da aka yi. To wannan nasir hadis kenan. Sai kuma man sabaka wani hadisu, ana cikin sallar sai hadisin ya zo musu kuma sai ya hutu. To shi ma sallar ta ɓaci, ta mamu ba ta ɓaci ba. Kaga biyu kenan ko? To sai kuma wa dhahaku galabatan aw nisyana, inda ya dariya. Ka san a ka'ida ita dariya tana da wato stage guda wajen guda uku ko? An ce idan mutum limami ne in yi dariya, to dariya kala biyu ce. Akwai wadda amma fa kaka ake magana dhahiku kenan, an ba kashir ba, kashir na fa murmushi wannan bai bata sallah ba. Amma dariya mutum sai i dariya a sallah, to yanzu sai ya koma baya a samu wani istihlafi, amma shi ma da sharadi. Dariya zai duba ya ga zai iya tsayawa. Ya fara dariya, to in ya san zai iya tsayawa to sai wannan abin da aka faɗa ya koma cikin mamu kawai a samu wani cigaba da sallah. In ku ya ga dariya ta ki tsayawa to ya fita daga masallaci an sallame shi. A to ya zai cutar da mutane, an sallame shi kawai ya fita. So da sai ya dawo baya sai a tura wani sai je yi. To wannan galabatan rinjayarsa ta yi ta fito auli siyanan ko mantawa yi duk ɗaya ne, an gane ko? To saboda haka a nan wajen sai ya sa sai a yi istihlafi, amma sallarsa ta ɓaci. Shafi ai Hanafawa kuma da suka fi abin nan sai suka ce ai ba ma sallah ba, har alwalan ma ta ɓaci. Hanafiya sun ce har alwalan ma ta ɓaci. Eh, ije ya sake sallah kawai, ije ya sake alwala sannan ya sake sallah. Kuma ba ku ji dalilin su, dalilin Hanafawa suka ce ai akwai wata rana wato ana cikin yin sallah da sahabbai, ana ji yadda hadisin ya zo, sai ga wani makahu ya to wucewa, akwai wata kwata a kusa, sai ya fada kwatan nan. Da ya fada sai sabon nan suka yi dariya, sai annabi ce a dariya kuka eh, to ku je ku sake alwala kuma sai kun sake ta, ba ma sallah ba. To baji da ya zo a cikin littafinsa na wato al-Minhaj, an gane ko? Yawwa, fi maratib fi tartibul Hijaz ɗin nan da ya zo sai ce to wannan magana, wannan ruwaya ta mazhabar Abu Hanifa ba za a karɓe ta ba, domin dama na farko hadisin akwai matsala a sinadin sa. Abu na biyu kuma ya taba darajar sahabban manzon Allah, domin sahabban manzon Allah, Allah ya yabe su a Qur'ani, qad aflaha al-mu'minun alladhina fi salatihim khashi'una. Ya za a samu khushu'i kuma a dariya a cikin sallah? Ina fatan gane. Saboda wannan hadisin ba zai karbu ba. Saboda wannan matafiya ce da wato mu ma malika ba su da wannan hadisin, na wannan hadisin bai inganta ba, sannan kuma ba ɗauki hukuncin ba. To sai kuma abu na huɗu, ana ji lokacin da Liman yana sallah sai ya zama akwai najasa a jikin tufafinsa, sai ya zama mamu sun ga lokacin da wato wannan najasa sun ganta najasa ne, sai aka sanar da shi. A wannan lokacin ya halatta ya magana. Dama mun faɗa ko ana iya magana a sallah har ma sau nawa, har sau biyar ko sallah har guda biyar, ka tauce guda biyar ne. Malam liman wane, akwai najasa a jikinka, saboda haka fita ka wanki, ya halatta. Sai liman ya fita ya je ya wanke, a samu wani ya ci gaba da sallah. Yawwa, dama mun faɗa istikhlafi sun wato nudiba istikhlafin ne ko an so ne, ba wajibi ba ne ba. In ya ga dama ya fita, in ya ja wani ya ga ya ki towa ko yawwa, kamar mai cewa shi ba shi ya ce amin ba, to sai ya ƙyale shi. Ka sai ya ƙyale shi ya tafi. Shi ya ɗauka wai saboda amin din da aka faɗa, wai masallaci aka shigo an ce garin magduba alaihim wala dallin, aka ce amin. To a lokacin sai hadasi ya kama liman. To liman ya miƙa hannu ya ja wani, sai ya kama bafulatani. Kai, wato fulanin da ana musu abubuwa kala kala. Bafulatani ya dake ya ki tohowa, ya ce ai ba ni kaɗai na faɗa ba. Shi ya ɗauka ba saboda amin din ne, ba kuwa saboda amin ba ne, matsala ce ta faru. Kuma na taɓa gaya mana ba, ka san irin wannan hukunce hukuncen, wato hukuncin istilahi, za mu zo babun dai, muna da magana mai girma kan istilahi, dan da yawa istilafin nan fa akwai abubuwa, akwai hukunce hukunce da yawa cikin sa. Ba mun faɗa ran nake baku labarin yadda wani faɗa ba, wai ya shigo masallaci, shi masubuki ne, ya shigo ya samu sahun gaba. Liman bayan an yi raka ɗaya da shi, liman hali same shi, ya miƙa hannu sai ya kama wannan mutum. Shi kuma gashi masubuki ne, to yanzu ya za a yi? To ana gaya mana cewa wani malami, ka san me ce? Isha ah, to wannan mai sauƙi, sai in kama hannun liman sai in sa a jikin wani. Kaga shi ke da ko? To ka'ida kuma ba a yi wa liman haka. A yanzu makaranta ji ko? Inna ma ju'ila limamu li yutamma bihi fala takhtalifu alayhi. Yayin da ka cire hannunsa ka sa a jikin wani, ai ka yi talabi gare shi. Je ka kawai. Ka je kawai. In ka je a lokacin za ka gane mamun suna zuwa makaranta ko ba sa zuwa. A ko shi dai wanda aka ja din da zaka ce. Ko idan aka zo, idan limamin, idan shi wannan sabon limamin ya shigo, kaga ana bin saraka a biyu misali, ana ji? Ya shigo ya ƙara saraka'a ta liman, ya zauna zaman tayya, ana bin saraka'a biyu. Su ma mu kuma sallama kawai za su yi. Ai kaga akwai rikici a gurin. To abin da zai musu, sai ya musu ishara kawai. Ya musu ishara su dakata, sai ya tashi, sai ya ci kowar kawoyinsa guda biyu da ake binsa, su suna zama suna zaman tayya. Har sai ya ce assalamu alaikum. Yana faɗa sannan su yi sallama. In suka yi sallama kafin ya yi, sallar ta ɓaci.
Sun wamu.
Su ma mu in suka yi sallama kafin ya yi, sallar ta ɓaci. Kuma mafi girma cikin wannan hukuncin, idan su biyu suka zo masubukai aka ja ɗaya, ana ji ko? To yayin da shi wannan limamin ya tashi yana ƙarasa raka'a biyunsa, to dole wannan da suka shigo tare shi ma ya zauna ijira shi har sai ya gama. Kai ce a to ai tunda dama tare muka shigo, bari kawai yana yin rama ta neman na ramatawa. A a, yana yin haka salas ta ɓaci. Ya zai yi? Sai ya dakata har sai liman ya yi sallama, ya gama raka'a biyunsa ya yi sallama, mamu sun yi sallama, shi kuma sai tashi ciko abin da ake bin sa sannan ya sallama.
Shi dai cikin wayannan jama'a zai zauna.
Eh, dole haka zai zo na shi.
Shi ne samu.
Ƙwarai kuwa.
Shi ba ya biyu.
To wannan shine na uku kenan, na huɗu kenan ko? To sai wasaqadu satri auratin, sai kuma wato yayi liman yana sutura a jikinsa, kawai ana sallah kwarjalla ne sai zami, sai al'aurarsa ta bayyana, to sallarsa ta ɓaci. An fahimta? Yawwa, to yanzu duk da cewa akwai saɓani a wannan, amma dai sallarsa ta ɓaci, sai ya fita, sai a samu wani sai ya zo ya ci gaba da sallar. To sai na gaba shine zance a lokacin da ya je wanke haɓo. Lokacin da mutum ya tafi wanke haɓo, an yi bayanin haɓo ko a can baya ko? Yawwa, to idan mutum ya tafi wanke haɓo, a ƙa'ida kana wajen wankewa, dama mun ce sharuɗa ne guda uku ne ko? Na farko kakkai magana, na biyu kar ka taka najasa, na uku kar ka tsallake guri mafi nisa ko a ƙaramin mawdu'in ko? Haka ne ko? Sai me? Yawwa, huɗu ne, kar a karkace wa gabas. Yawwa, lalle zamanto gabas kake kalla. To idan mutum yayi wannan ya tafi je wanki, to shikenan sai ya samu ya cika sallarsa. In a gurin nema, in dai ba sallar juma'a bace ba, a gurin ya tsaya ya ƙara sallar, sallah ta yi. An gane ko? Yawwa.
Har ma mai lauli ya kawo nan ko? Yawwa, cewar wato idan mutum ya yi ru'afi, ya yi haɓo lokacin da liman ya yi sallama, ko liman ya ce assalamu alaikum, ana jiran kai ma ka ce assalamu, sai haɓo ya zo ma, to kawai wa sallama wan sarafa. An gane ko? In rafa ba da salami imamihi, sai ya sallama ijuya kawai tafiyarsa in ya yi haɓo bayan limaminsa ya yi sallama. Amma idan kafin liman ya sallama ne, dole sai ya je wannan ƙa'idodin da aka faɗa, sannan ya dawo ya zo cika sallarsa. Ina fatan gani. To wannan kenan. Saboda idan mutum lokacin da ya taho zai wanke haɓo sai yi magana, liman ne, ina fatan gani, da abin ya zo masa, kan san shi liman an ba shi dama ko, yayin da ya ga ya dan fara zuwa, idan sa in ya tsinsa, in ya ga duk sun lanyance da jini, to shikenan ya fita ya kame hancinsa, dama mun sukan an ko sai ya kamo wani sai ya ci gaba da limanci, shi sai ya fita. Ya fita wato lokacin da zai fita yana cikin alfarmar sallah bisa wannan ka'idoji guda da aka faɗa. Idan ya je ya wanke, to da ya je ya wanke, ya aka yi, ya aka yi, sai ya ga wani na jin nauyinsa, sai ce a malam liman ya aka yi ne? Sai suka gaisa, an gane ko? To da suka gaisa, to yanzu sallar liman ta ɓaci gaba ɗaya, ta ɓaci. Kaga da can ina shirye, ina cikin shirinsa, to yanzu ta ɓaci. Sallar ma mu kuwa tana nan ba matsala. To sai a na gaba shine lokacin da mutum ya bar sujjada, lam yutawa imamuhum itmamuhum ba da salamihi waqa. Ana cikin sallah, ita sujjada me ita a cikin sallah, me hukuncinta? Wajibi. Idan mutum ya bar sujjada, sallah ta ɓaci. Shike sujjadan nan ba fa guda biyun ba, ɗaya ta kan kabari ta ɓaci. To ka zo kana sallah kai liman, kawai sai ka bar sujjada guda, suna subhanallahi subhanallahi, ina liman ya tashi tsaye. Ana jigo su mamu sai suka yi sujjadar, bayan sun yi sujjadar sai suka bi liman. To yanzu liman sallar ta ɓaci, an gane? Shi su kuma sallar ta yi. Ko ku a'a, an zo ana cikin zaman tayyi, za a yi zaman tayya, za a yi sujjada biyu sana a yi tayya. A cikin sujjada biyun nan da aka yi, sai yi sujjada ɗaya sai ya tsaya tayya, ana subhanallahi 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 subhanallahi, duka ya ƙi, ya kuma ƙi saurara kowa. Ma'ana shi yana da yaƙini sallar ta yi kawai, ba wata magana. An yi ma subhanallahi a biya gagara. To shikenan, yanzu yana cewa assalamu alaikum, badalat salatuhu. Su kuma dama sun yi, tunda sun masa tasbihi yaƙi, kawai sai suka tafi gaba ɗaya suka sujjada su. To yanzu ina cewa assalamu alaikum, sallar ta ɓaci, sallar su ta yi. Ina fatan gani. To sai
Alaga ta mana, su an sallame musu kenan, shi ya sallame musu?
A'a.
Yawa to.
Ai za su yi sallama.
To.
Za su yi sallama ne. A yin suka sallama ne ana faɗa cewa inda guraren da sallar liman ta ɓaci, ta mamu kuma ta yi. To su ne ake magana. Sai kuma watar qabliyin salatu sunani, yayin da mutum ya haɗa sunnoni guda uku ya bari a cikin sallah. Kun san dama akwai sunnoni da ake bari a cikin sallah. To idan mutum ya zama sunna uku ake bin sa bai ba, ma'ana ya yi ragi a sallah, kuma ragin ya rage sunnoni guda uku, kaga ya kabal ta kama shi ko? Sai ya zama to kabalin nan bai yi ta ba, to in sallarsa ta ɓaci. An gane? Sallarsa ta ɓaci, amma ta mamu ba ta yi. Sannan a lokacin da ɗazu muka yi magana salatul khawf ko? To yayin da mutum ya zo salatul khawfi, liman a yayi sallah da mutanen farko, suka cika sallarsu, ana ji? Bayan sun cika tasu, ya tashi yana ciko sauran ga waɗannan mamu na biyu, sai ya zama an samu matsala a wajen liman. Wani abu daga cikin abubuwan da yake ɓata sallah da aka faɗa a baya sai ya bayyana gare shi. To kaga yanzu sallar liman ta ɓaci, amma sallar waɗancan fa da suka sallah tare da shi ta yi. Ina fatan gane magana tilka magana da muke yi, guraren da liman sallarsa take ɓaci ta mamu kuma ta tabbata. An gane ko ku a'a, yayin da aka rabu da shi sai zaman to in harafa an qiblatin kasira, ya ba alƙibla baki ɗaya, ya juya baya. Don ka san shi kallon, wato ba alƙibla baya a cikin sallah yana ɓaci yayin da ka ba da baya sosai, amma dan ɗan inhirafi ɗan kaɗan wannan ba matsala cikinsa. Ka kalli nan ko ka kalli nan, ko da da gangan ne, ana ji ko? To sallah ba ta ɓaci ba. Ina fatan gani. Yawwa, sai kuma yayin da aka zo sallah ta istikhlafi, sai ya zamanto shi liman bai niyya ba. Ana ji? Shi liman bai yi niyya ba, to sallar liman ta ɓaci, amma ta mamu ta yi. Ka san ita niyya Ta sallah, wato a duk lokacin da zaka yi sallah kana liman, ba sai ka ce kai limami ba ne ba. Amma akwai gurare guda huɗu, an fahimta? Akwai gurare guda huɗu da ya zama dole ne sai ka faɗi cewa kai ne liman. Ina fatan gani. Wayannan gurare guda huɗu ga su: akwai jin ƙarami guda biyu, akwai hasabe guda biyu. Jin ƙaramin nan guda biyu, akwai salatul jumu'a, sallar juma'a. Kai limamin juma'a sai ka faɗi ana Imam. Haka nan sallar jam'i, irin jam'in da ake yi kamar a Arfa, an gane ko, azhar da asar, ko a Muzdalifa magariba da isha, ko lokacin ruwan sama magariba da isha, ko lokacin tafiya azhar da asar ko magariba da isha, ko lokacin rashin lafiya azhar da asar ko magariba da isha, an gane ko? To duk wayannan jam'in da ake yi, to limamin sai ya yi niyyar limanci, an gane? To wayannan su ne gurare guda biyu. Sai kuma hasabe guda biyu. Akwai salatul khawfi, shine wannan magana da ake magana. Salatul khawfi, mutum ya zo salatul khawfi bai niyyar cewa shi liman ba ne ba. Sai kuma salatul istikhlaf. Salatul istikhlaf ita ce sallar na'ibanci. Misali liman wani abu ya same shi ya jawo wani, to kai da aka jawo ai da mamu ne kai ko? To da ka yi niyyar iktira'in bil imami, yanzu sai ka yi niyyar kuma kai limami ne, ka fitar ga mamumanci ka dawo imamanci. To wannan shine. To Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah, sai mu tsaya haka. Masha Allah.
Sati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Sai mutum ya kabbara harama kafin liman ya ɗago.
Na'am.
To kafin ka tafi ruku sai liman ya ɗago.
Ban ji ba.
Kabbara harama.
Eh.
Kafin liman ya ɗago ka riga ka yi.
Eh.
To kafin ka tafi ruku.
Sai liman ya ɗauko. To ai shikenan, baka samu wannan raka'a ba. Amma ka kulla tunda kai kabar harama. Amma baka samu wannan raka'a ba tunda ka san samun raka'a shine samun ruku. Kai kuma gashi ka ce ya riga ya dago, baka samu ba. Shikenan sai ka bi shi kawai. Eh.
Ce ya samu.
A shi ma ya san bai samu ba ai. Shi ma ya san bai samu ba.
Wanda kuma suke zuwa
Na'am.
liman yana ruku'u, sai wani ya zo, sun zo ba za a yi kabbarar inda ta kamata. Allahu akbar. Kuma irin masu gaggawa sai wani ya ta kabbara.
Eh. Eh, to wannan kuma ai
Dole sai ya yi ta da ƙarfin ne ko kuma a yanda liman.
a yadda ai ita kabar har ma abin da ake kawai jaharu ake so ita. Ka yi ta a fili yadda kowa zai ji ta. Ba wai ka yi ta da ƙarfi sai ka huce lissafi ba. Eh, na'am.
An ce idan limami hagu ya zo masa, an ce har idan aka karkace wa gabas za a riga fara sallah.
Na'am. Na'am. Uh-huh.
Kuma inda zai je wanke bayan layi ne.
Wannan tambaya ce muhimmiya, amma abin a fili yake aiko tunda an ce daga cikin sharuɗan sai an kada ba alƙibla baya, to shi ma yayin da ya san gurin famfan a baya ne, ya san bai da sallah, kawai sai ya kura. Shikenan kawai, tunda ya san ba wata magana.
Wato ƙirƙiro fafan yayi.
Yawa. Eh, a'a, ai abu ne mai yiwuwa, abu ne mai yiwuwa. Kuma yanzu misali mu auna ko kamar masallacin nan yanzu, ai ga famfon ko? Ai kaga yanzu ba da gefe da gefe zaka ga tafiya ba ko? To zo haka kada da yake ba alƙibla baya shine magana da ake yi. Allah ya samu dace. Magana aiki ko? An samu aikin nan ko ba samu shi ba? Ba samu shi ba?
Ba wanda zai samu ɗin ya gudu, cewa ya bari yau, kaga bai zo ba.
To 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 ba matsala. Abinda za mu yi a saboda lokaci mu ƙyale zuwa sati mai zuwa insha Allah. Eh, wataƙila kuma kafin masatin an samu ko? Eh, to Allah ya samu dace.
Ba karamakallahu shi assignment ɗin da aka ba.
Na'am. Eh.